Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Na gani a cikin soyayya.
Ni ma kai na gani a cikin soyayya.
Daɗi ya sa na ji nishaɗi, kin iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ki na samu ta yau hanya.
Daɗi ya sa na yi nishaɗi, ka iya soyayya. Komi babu cikin raina, ƙaunar ka na samu tayo hanya.
Bismillahirrahmanirrahim. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri naku mai farin jini na Muradin Zuciya. Shirin da tashar ku mai farin jini ta White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku. Har yanzu muna cikin littafin Halin Wasu Mutanen, wallafar Rahama Muhammad Rufa'i na Lele. Zainab Mai Agogo ke tare da ku a daidai wannan lokacin da aka saba. Kuma idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda Abdul yake faɗa wa Momi cewa dan Allah ta ɗauki Rahama da Zainab abu ɗaya, don baya son Zainab ɗin ta gane ba ta yi da ita. Murmushi momin nasu ta yi masa da cewa ai ganewa ne baka yi ba. Tuni Zainab ta gane ban wani damu da ita ba. Ta gane na fi son Rahama a kanta, kuma ta san dalilin da ya sa na nuna mata hakan. Ba na son ka ƙara min magana a kan Zainab don ba zan so ta yadda kake so ba. Shi da Abdul shiru kawai ya yi wa mahaifiyar tasa don ya san ba zai iya juya wannan ra'ayi nata ba. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. To ma sauraro, bari mu leƙa ɓangaren su Mama Saude mu ga yadda abin nasu yake kasancewa. Amir dai ya ɗauki halin da Abdul ya ɗauka tsakaninsa da ita, baya shiga harkarta. Gaisuwa ce kawai tsakaninsa da ita. Yana ba ta kuɗi masu yawa idan ya ɗauki albashinsa, haka babansa ma yana bashi. Sama Amir baya zama su yi hira shi da ita. Gashi duk cikin 'ya'yanta a yanzu ta fi son sa da ƙaunarsa. Idan yana hira da Hajiya Kaka sai ta dinga saka musu baki. Da zarar ya ga hakan sai ya tashi, san baya son ta dinga shige masa. Ta gane manufarsa tsaf, yana gaishe ta da bata abin hannunsa ne don babu yadda zai yi da ita, tunda dai ita ce mahaifiyarsa. Banda haka ta gane baya son wata mu'amala ta dinga shiga tsakaninsu. Ya rungumi ƙannensa hannu biyu yana kyautata musu, kuma su ma suna ƙaunarsa sosai kamar yadda suke ƙaunar Abdul. Ga Hajiya Kaka da mahaifinsa kuwa sonsa suke yi sosai, wannan ya sa hankalinsa kwanciya. Sosai momi da daɗinsa a da ba sa nuna masa bambanci, musamman da yanzu Abdul ya bar gidan ƙara jansa suka yi a jiki sosai. Babansa ya auri wannan bazawarar da ta liƙe masa. Mama Saude ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. A nan ne tausayinta ya kama Amir, amma sam bai nuna mata ba. Ga amaryar dai tana da hankali, amma tana nuna wa Mama Saude wasu abubuwa wanda suke sa ranta ɓaci. Amir ya lura da hakan, don haka ya ƙi sakewa da ita kamar yadda take nuna masa tana son ya dinga sakewa da ita. Maganar gaskiya, Amir kishin mahaifiyarsa ne ya sa shi ƙin sakewa da amaryar baban nasa. Mama Saude ta gane hakan, hakan ya sa ta ƙara son Amir ɗin. A yanzu aure take son ta yi, sai dai babu wanda ya taɓa zuwa da niyyar auren nata. To, a yau Juma'atu babbar rana aka ɗaura auren Amir da Ummakati a garin Jos. Bayan da Rahama bata yi da Abdul ba akan ya kai ta Jos bikin, amma ya ƙi kai ta. Har kuka ta yi, amma ya ƙi sauraron ta. Zainab ta yi mamakin hakan sosai. Don lokacin da take ƙara tambayar sa suna tare a dining. Ta ce mai ya dace ka barta ta je Abdul. Ƙawarta ce fa kuma aminiyarta. Don Allah ka barta. Sam Abdul bai san lokacin da ya kalli Zainab ɗin ya ce mata, "Antina, ki barta kawai. Don ba na son ta yi nisa da ni ne. Kwana 3 take nema na bata, ba wai kwana ɗaya ba. Za ta je Jos amma sai lokaci ya yi." Zainab na jin haka ta yi shiru. Ta gane ya faɗa mata hakan ne da cikakkiyar gaskiyarsa. Dama a jikin gidan Abdul akwai wani makeken gida, ƙila girmansa ya zo ɗaya da na Abdul ɗin. Tun kafin bikin Amir, mai gidan ya yi wa daɗin Abdul tallan gidan, saboda za su bar Najeriya zuwa Ghana. Haka daɗi ya sayi gidan, ya sa aka yi masa gyara sosai ya danƙa wa Amir gidan, ya ce ya ba shi duniya da lahira. Amir har kukan farin ciki sai da ya yi, ya ƙara yarda sonsa da ƙaunarsa a jikin daɗin yake. Sam ba zai iya barinsa ba. Abdul ya taya shi murna sosai. Ƙarin jin daɗinsa shine yadda za su rayu waje ɗaya maƙwabtan juna. To a cikin gidan ‘yan uwan maman Ummakati suka yi wa Ummakatin jeran kayanta. Tun ana biki saura kwana 2.
Ba laifi, sun yi ƙoƙari matuƙa. Yayin Makati ya mata kaya na bajinta duk da kasancewarsa ɗan makaranta. Gaskiya ya yi ƙoƙari, haka mamanta ba a barta a baya ba. Ta yi abin da uwa take wa ‘yarta yayin aurenta. A yau Juma'a ɗin aka ɗaura auren nasu. Danginsu Hajiya Kaka da ƙanwar Momi suka zo ɗaukar amarya. ‘Yan uwan Rahama biyu, wato ‘yan matan gidansu sa'o'in Ummakatin, sai da suka biyo don su ganta. Duk da abokiyar faɗansu ce, amma sun yi kewarta sosai, musamman da rayuwa ta juya musu. Yanzu rashin mutunci suke yi fiye da yadda Rahama ta yi, don su kwana suke yi a waje. Wata ɗaya da barar Rahama, Ummi ta yi ciki. Mahaifiyarta na kici-kicin zubarwa sai ga Suwaiba da nata cikin. Nan ita ma mahaifiyarta ta shiga tashin hankali. Suka haɗe a ɗakin Iyami suna tattauna me ya kamata su yi a kan lamarin. Ga shi dai Rahama shiru, ba mu ba labari. Da alama tana cikin kwanciyar hankali. Kila ma ta yarda da mijin nata. Yanzu dole su share batun su nemo mafitar yadda za su yi. Sam sun manta mamar Rahama na gidan suke wannan batu. Aiko ajiye wanke-wankenta ta yi ɗakin Iyamin ta kalle su dukkaninsu su ukun. Wato Iyami, Asabe, Lantana. Ta girgiza kai ta ce, "Rayuwa kenan, duk abin da za ka yi idan ba za ka dinga tuna Allah ba, to ko za ka ga ba daidai ba. Kuna ta jifan ‘yata Rahama da mugun alkaba'i akan karuwanci take zuwa, babu mara kunya ‘yar iska kamar ta. Yau gashi kuma naku ‘ya'yan sun zama haka, har ƙari suka yi akan abin da Rahaman ba ta yi. Gasa sun je sun jajibo muku ciki, cikin da kuka dinga fatan a gani a jikin Rahama, gashi yau shine a jikin ‘ya'yanku. Shi yasa aka ce idan zaka gina ramin mugunta to ka gina shi gajere. Kun je kun yi wa ‘yata asiri saboda baƙin hali irin naku, saboda kawai mahaifinta yana santa. Yanzu gashi asirin ya koma kan ‘ya'yanku fiye da yadda kuke zato." Rama dai tana ɗakin mijinta, kwanciyar hankali kuma shi ke sawa a ji mutum shiru a ɗakinsa. Rahama na can tana zama da mijinta lafiya da abokiyar zamanta. Kullum jifanta nake da addu'a don na san ba za ta faɗi ƙasa banza ba. Allah ka raba mumini da baƙin hali irin naku. Tana gaya musu hakan ta fice daga ɗakin ta koma wajen wanke-wankenta. Nan ko kunya ta kama su, suka rasa inda za su sa kansu, tare da mamakin ya aka yi ta san sun yi wa Rahama asiri. Nan suka watse, kowa ta tafi ɗakinta. Haka suka tasa 'ya'yan nasu a gaba suna masu zagin su. Haka dai suka je suka ba su kuɗi aka zubar musu da cikin. Ko sati ɗaya ba a yi ba sai ga Jamila 'yar Asabe ita ma da nata cikin. Nan ita ma uwarta ta sa ta a gaba zuwa wajen dokto don a cire. Dokto ya ce nata cikin bai yi ƙwari ba, don haka magani kawai zai bata ta sha cikin ya fita. To, abin ya zo da ƙarar kwana. Nan ko tana sha jini ya ɓalle mata. Ba a wayi gari da ita ba rai ya yi halinta. Nan ko faɗa ya kaure tsakanin Asabe, Lantana da kuma Iyami. Suka dinga tona wa kansu asiri. A nan yaran gidan kaf da mahaifansu suka san dama asiri aka yi wa Rahama. Ita dai Asabe faɗi take Lantana da Iyami sun cuce ta da suka kai ta wajen boka yayi wa Rahama asiri. Ga asiri ya koma kan ‘yarta wacce ta fi so Jamila, ga shahari ya kai ta ga ƙarar kwana. Su kuma faɗi suke ai ba janta suka yi ba, da yardarta da amincewarta suka je wajen bokan. Abin dai babu daɗin ji, don har makwabta da suka zo jajen mutuwar Jamila sai da suka ji batun. To, Allah dai ya kyauta, mamar Rahama haka kawai take faɗi. Haka aka yi 40 ɗin Jamila, Rahama bata san ta mutu ba. Dan babanta ya ce kar ma a so gaya mata. Duk ranar da ta zo ta ji komai. Haka yayyar Rahama suka yi nadamar tsanarta da suka yi a rayuwarta. Yan santa ya kama zuciyarsu. To shine fa yanzu Ummi da Suwaiba suka nace sai an je kai amarya Ummakati da su don su ga 'yar uwar tasu Rahama. Haka kawai yanzu suke masifar santa. Sun sauka garin Kaduna lafiya, kai tsaye gidan su Amir suka wuce, wato gidan babansa. Hajiya Kaka ta yi wa Ummakati nasiha sosai. Da aka kai Ummakati wajen Mama Saude fashewa ta yi da kuka. Ko me ta tuna? Oho! Haka dai ta daure ta karɓa amanar da aka bata ta Ummakatin. Sannan aka yi gidan Momin da ita. Momi ma ta yi mata nasiha sosai a lokacin da aka kai ta gidanta. Gida ya yi kyau sosai, sai dai shi ma irin na Rahama ne, part biyu, da na Ummakati da kuma na abokiyar zamanta mai zuwa idan fa Allah ya yi. Rahama sai sauri take ta saka kaya ta je gidan Ummakatin don zance ya zo mata yanzu gun matar mai gadin su cewar an kawo Ummakatin. Tana kici kicin saka hijabi sai ga su Ummi da Suwaiba sun shigo falon nata. Da ke Rahama a falon take, ta yi saurin juyowa tana kallon su. A haka ta ɗan tsaya shiru tana kallon su kawai. Ai kanta ce wani abu suka ce da gudu suka rungume ta cikin murna da farin cikin ganinta.
Kallo ɗaya Rahama ta yi musu ta ga ƙaunarta a cikin ƙwayar idonsu ba kamar da ba da take ganin ƙiyayyarta a ƙwayar idon nasu ƙiri-ƙiri. A hakan dai ta nuna musu ƙauna wajen ƙara rungume su. To yaya za ka yi da naka? Ai naka naka ne. Haka suka zauna akan kujera ta hawi musu kallon mamaki. Ta kasa haƙuri ta ce, Ummi, Suwaiba, yau ku ne da nuna min ƙauna har kuna tsallen murna da ganina? Suna jin abin da ta ce suka fashe da kuka. Babu ɓata lokaci suka kwashe komai da ya faru bayan barin ta garin Jos suka gaya mata, suka ƙara da cewa, Rahama ki yafe mana akan tsanar da muka yi miki. Ashe iyayenmu ne suka jefa ki cikin wannan hali da kika tsinci kanki a ciki. Na hankalin Rahama ya tashi, cikin kuka ta ce, wallahi Ummi da Suwaiba, bana komai na rashin mutunci, bar ni kawai da shaye-shaye, amma ban taɓa aikata zina ba. A yanzu mijina shine shaidata, shine wanda zai faɗa muku ku yarda. Gaskiya na ji baƙin cikin yadda kuka yi ciki, musamman yadda Jamila ta mutu a sanadinsa. Kuka sosai Rahama ta dinga yi, su kuma suna taya ta. Babu abin da take tunowa sai fuskar Jamila, yarinya mai hankali a cikinsu. San ba ta magana sai in ta kama, duk ta fi su ilimi. Gaskiya mahaifiyarta ta cutar da rayuwarta. Da bata kai ta gun doctor ya bata magani ba, kila da har yanzu tana raye. Ko da yake dama shine sanadinta, babu mai canja hakan. Na Rahama ta ƙara rungume su cikin jin tausayinsu. Haka suka gaya mata su fa yunwa suke ji don ba su ci abinci a gidan Momi da Hajiya Kaka ba, saboda ɗokin da suke yi su zo su ganta. Murmushin jin daɗi ta sakar musu. Nan ta tashi ta dare hijabinta ta shiga kicin ta haɗa musu abinci mai daɗi. Aiko sun ji daɗin kazar da ta gasa musu, haɗe da dankalin da ta soya musu mai ɗauke da kifi. Dama sun san duk rashin ji irin na Rahama ta tsaya ta koyi girki sosai a wajen mamanta. Dan maman nata ba baya bace wajen iya girki, duk ta fi iyayen nasu. Sai da Rahama ta tabbatar sun ci sun ƙoshi sannan ta ja su zuwa gidan Ummakatin. Wata runguma Rahaman ta yi wa Ummakati suka tafa suna masu murnar ganin juna. Rahama ta kama baki ta ce, wato ƙawancenmu ba mai rabuwa ba ne a rayuwa. Abu kamar wasa gashi mun ƙara haɗuwa a matsayin maƙwabtan juna, waɗanda suka auri 'yan uwan juna. Gaskiya mu masu sa'a ne. Ummakati ta ce, ai ina daɗa gode wa Allah da ya bani Amir, wanda ba zai raba ni da 'yar uwata ba. Rahama ta kalli sashin da aka kulle irin na Ummakatin, ta ce, wato ke ma sai an miki kishiya ko? Ummakati ta ɓata fuska ta ce, ba zai ma so mai yi min ba, don na shirya zama da shi, na shirya mallakarsa. Wallahi Rahama ba boka ba malam. Rahama ta harare ta ta ce, dalla can, ai tunda Abdul ya yi min sai ke ma an miki. Gwara ma ki kwantar da hankalinki a yi miki mu haɗe kai mu nuna wa kishiyoyin ba su isa samun mazajen mu yadda suke so ba. Ummakati ta ce lallai ma wallahi ba zan kwantar da hankali na Amir ya yi min kishiya ba. Bare har na fara tunanin ɓamɓarar mijina a jikinta. Kai Rahama, bar wannan batun kawai, don jin sunanta ma abin takaici ne. Rahama na jin haka ta yi murmushi tana hango fuskar Amir. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san yana son mata da yawa. Ita ta daɗe da gane hakan, amma za ta ga ikon Allah ba da yawan Makati ta cika baki ba. ‘Yan kawo amarya a nan gidan Ummakati suka ce za su kwana, yayin da Ummi da Suwaiba suka ce a gidan Rahama za su kwana. Rahaman ko ta ji daɗin hakan, har ta yanke shawarar za ta kwana tare da su. Sai dai Abdul ya yi haƙuri yau, tunda gobe za su koma ba za ta bar su haka su kwana su biyu ba. Idan ta yi musu haka gaskiya ba ta kyauta ba. Gara ta je ta kwana da su su sha hira su ji daɗi. Karfe 8 Abdul ya dawo gida, yana shiga ɓangaren ta, ta rungume shi kamar dama jiransa take. Nan ya hau kissing ɗinta a cike da so da ƙauna. Da ƙyar ta ankarar da shi ‘yan uwanta na falon fa. Juyawa yayi ya kalle su cikin shauƙi ya ce, "Sannunku." Suka sakar masa murmushi cike da sha'awar yadda yake ƙaunar ‘yar uwar tasu. Suka ce masa yau sannu. Ya ce, da ku aka zo kawo amaryar tamu ne? Suwaiba ta ce, eh, ya ce hakan ya yi kyau. Ya su mama na da sauran 'yan gidan? Suna lafiya, Ummi ta amsa masa. A hankali ya ja kunnen Rahama, ya raɗa mata cewar ta biyo shi ɗakinsa. Bayan ta bi shi, ta taya shi rage kayan jikinsa. Wanga ya shiga nan ma ta taya shi. Bayan sun fito ta ƙara taya shi kitsa kansa. Ya ci abinci sannan ta zauna a kan cinyarsa ta fara yi masa magana cike da shagwaɓa. Shakallo na, dama ina son ka bar ni yau rana ɗaya na je na kwana da ‘yan uwana. Kaga mun daɗe ba mu haɗu ba. Murmushi ya sakar mata da jan hancinta ya ce, har abada ba zan iya ba wa kowa damar kwana da ke ba, bayan ke ce da ni, don haka haƙuri za ki yi mu kwana abinmu kamar yadda muka saba. Bata fuska Rahama ta yi ta ce, gaskiya ba zai yiwu ba. Ya ce da ita da gaske? Ta ɗaga masa kai, ya yi murmushi da ci gaba da cewa, To shikenan, tashi ki je, na kira Zainab ta taya ni kwanan, ai ba wani abu ba ne. Rahama na jin hakan ta ƙara murtuke fuska ta ce, shi ma ba zai yiwu ba. Abdul ya harare ta ya ce, wannan ne kuma baki isa ba. To ki je ki yi musu sai da safe, ko kuma na je na kira Zainab. Rahama ta shagwabe masa akan ita dai yayi haƙuri ya barta, sannan kar ya kira Zainab. Ya ce mata sanfa ba zai yiwu ba. Ta ce yanzu tsakani da Allah kaga dacewar na bar su na zo na tare da kai? Kin kula ta yayi ya hau yin wani abin daban. Ta ce masa bara ta je ta yi musu sai da safen. Tare suka tashi yana cewa mu je in gaya musu da kaina. Ta galla masa hararar wasa ta ce ka dai ya zaman ka kar jin kunyar ta yi min yawa. Ya ce da ita wallahi da gaske nake, tare za mu je. Dan ba na son su zarge ki. Jin hakan ya sa ta yarda suka yo sashen nata tare. Sun ko same su suna kallo, ya kalli Suwaiba ya ce ƙannena ku yi haƙuri, ina buƙatar matata, zan ɗauke muku ita zuwa gobe da safe, da fatan babu damuwa. Ta ce masa la babu komai, Allah ya tashe mu lafiya. Rama ta ce to idan kun gama kallon ga faɗa kuna nan, kowanne za ku iya shiga ku kwanta. Idan kuna buƙatar wani abu ku yi min waya, ga tana a jikin bango. Suka ce mata to. Sai ta shiga ɗakinta ta ɗauko kayan baccinta. Abdul ya kama hannunta a cike da ƙauna suka bar falon. Nan ko suka bi su da kallo cike da sha'awarsu. Gaskiya mijinta yana son ta sosai, Ummi ta faɗa hakan da jan numfashi. Suwaiba ta yi murmushi ta ce, ai kallo ɗaya za ki yi masa ki gane yana ƙaunar ta over. Mu dai iyayenmu sun cuce mu da suka aikata mata wannan abu. Gashi ta bai yi mata illa ba, mu ya zo yana mana. Shi yasa aka ce idan zaka gina ramin mugunta, to ka gina shi daidai tsawonka. Gudun kada ka afka ka kasa fitowa. Wallahi Ummi yanzu haka duk a takura nake, wallahi ina son kasancewa da namiji. Hawaye zubo wa Ummi ta share ta ce ke dai a bar kaza cikin gashinta kawai. Abdul ya nace ba zai bar Rahama ta kwana da su ba ne dan bai manta da yadda suke kinta ba, kamar yadda mahaifiyarta ta gaya masa. Yana son ya nuna musu akwai so da ƙauna matuƙa tsakaninsa da Rahama. Barin Rahaman yayi a ɗakinsa ya je duba Zainab, sai da ya tabbatar da lafiyarta sannan ya dawo ga Rahaman. Lokacin ta canja kaya zuwa na bacci, shigar ta shige shi sosai. Nan dai suka ɗan taɓa kallo sama-sama suka kwanta abinsu. Washe gari kafin Rahama ta fito daga ɓangaren Abdul ɗin, Suwaiba da Ummi sun gama mata komai na gyaran ɗaki. Duk da ɗakin ba datti ba ne da shi, amma sai da suka ƙara gyara mata shi sosai yayi kyau. Ta ji ko daɗin hakan da suka yi mata. Tare suka shiga kicin suka haɗa breakfast. Ta kai wa Abdul da Zainab nasu dining ɗinsa. Sannan ta saka nasa ita da ‘'yan uwan nata a dining ɗinta. Abdul ya ji haushin ƙin ganinta da bai yi a dining ɗin nasa ba. Dama bata taya shi shiryawa ba. Don haka da ya tashi fita daga gidan ko bai ta kanta bai yi ba. Don ta riga ta shagwaba shi akan komai, komai ita take masa. Idan kaga yana yin wani abu to ka tabbatar tare suke yi. Sam Zainab bata san da hakan ba, ita bata wani shagwaba shi akan komai. Sam tunaninta bai ma kai wajen ba. Don inda ya kai wajen da za ta dinga yi masa ko da ba ta da ra'ayin yin hakan. Rahama ba ta yarda da fushinsa, don idan ta yi masa abu ta ga ya ɓata rai nan take take shawo kan matsalar tun da wuri. Shi yasa da yanzu ya fice bai bi ta kanta ba sai ta yi saurin keɓancewa ta kira shi tana ba shi haƙuri don ta san laifinta. Da ƙyar ya saurare ta. Ita dai da ta samu kansa kashe wayar ta yi tana mamakin baƙin hali irin nasa. Ita da ‘yan uwanta ya dinga nuna mata ƙiri-ƙiri sai dai ta bar su ta zo gare shi bayan ba daɗewa za su yi ba. Haka dai ta haɗa musu 19 ta arziki, a tamfa biyu ta basu da lesuna ɗaiɗai. Sai kayan kwalliya don tana da su wadatattu a cikin akwatin aurenta. Abdul ya kira ta ya ce ta je bedroom ɗinsa ya ajiye mata 50,000 ta basu. Ta yi masa godiya haka ta je ta ɗauko musu. Ƙarfe 2 na rana suka je gidan Samir. A nan motocin da suka kawo su suka yi layi. Ba bata lokaci nan suka shige don komawa garinsu na Jos. To yau dai ta kama Amir da Ummakati za su angwance. Me zai faru? Bayan Abdul ya ajiye wa Ummakati kazar amarci da madara ya yi musu sallama ya yi gidansa. Da ƙyar da siɗin goshi Amir ya iya bari suka yi sallar godiya ga Allah har ya yi mata tambayoyin da suka dace kuma ta ba shi amsa. Don ita ma duk rashin jinta tana da ɗan sani akan addini. Don tare suka gama Islamiyya da Rahama. Kallo ɗaya za ka yi wa Amir ka san a hannu yake. Tun kafin su kai ƙarshen cin kazar tasu ya hau nuna mata alamu. Hankalin Umma Katifa ya tashi matuƙa. Haka dai ta saka kayan bacci ta bi shi ɗakinsa kamar yadda ya umarce ta da zuwa. To, gaskiya Amir bai ji daɗin yadda ya samu Umma Kati ba, saboda dama shi ma ɗan hannu ne. Ya sha yin mu'amala da mata iri-iri, don haka ya san macen da take mu'amala da maza kuma ya san macen da ba ta yi.
A ɓangaren Makati kam ta yi shaye-shayen magungunan mata sosai. Dan dama ta san halin Amir ɗin, ba wai jin magana yake ba. Bayan Amir ya nutsu, ya dawo ya zuba wa Ummakati idanu ya ce, "Ke, wani ɗan iskan kika ba wa kanki a waje?" Dama gaban Ummakati bugawa yake yi tunda ta ji ya wani ɗora ashar. Ta san sarai ya gane ita ba cikakkiyar mace bace. A hankali ta ce, "Don Allah Amir, ka yi haƙuri." Ya ce, "In yi haƙuri da me?" Ta ce, "Ka yi haƙuri kawai." Ai bai bari ta kai ƙarshen zancen nata da numfashi ba ya wani falle ta da mari. Nan cikin tashin hankali ta ci gaba da cewa, "Wallahi fyaɗe aka yi min." Amir yana son Ummakati, musamman yadda ta bashi haɗin kai, don bai taɓa jin irin hakan ga wata ‘ya mace ba. Don haka a hankali ya ce mata, "Gaya min wane ne ya yi miki hakan?" Kallonsa ta yi ta ga idonsa ya juya ya koma ja, sai ta ƙara birkicewa ta hau inda indar sanin abin da za ta ce masa. Dama ana saura wata ɗaya bikinmu na fito unguwa zuwa gidan wata ƙawarmu. To da ke ban tashi dawowa ba sai dare, akan hanyar dawowa ta wasu 'yan iska suka kama ni. Har wani gida suka kai ni, mutum biyu a cikinsu suka yi min fyaɗe. Haka suka yada ni a bakin wani layi, sai wani abokin yayana ne ya ganni ya dawo da ni gida. Sai da na kai sati 3 ina kwance a asibiti. Allah ya sa babu ciki, mamana ta ce za ta gaya maka, sai na dinga roƙonta akan kar ta gaya maka, don na san za ka ce ba za ka aure ni ba. Gashi ni ba ni da abin so kamar ka, ba ni da abin da nake ƙauna sama da kai. Don Allah, don Annabi Amir, kar ka juya min baya ka rabu da ni. Wallahi ina son ka, kuma ina ƙaunar ka, ba zan iya rabuwa da kai ba. Don soyayyarka da manzon Allah ka ji ƙaina ka rayu da ni. Wallahi ni marainiya ce a soyayya, ba ni da kowa sai kai. Idan ka bar ni ba mai iya rainon zuciyata. Ummakati ta kai ƙarshen zancen nata da rushewa da kuka wiwi. Kuka take kamar ranta zai fita. Duk da kukan akwai na kirsa, sai dai ta tsorata sosai da ganin yanayinsa. Kuma wallahi har zuciyarta take ƙaunarsa. Ƙaunar son zama da shi take, tana son rayuwa da shi. Kowane namiji a duniya yana da tausayi, sai dai idan baki shirya mai kalaman da zai sa ya ji tausayin naki ba, musamman idan akwai so. Dole zuciya ta karɓi saƙon, ko da kuwa za ta shige wani yanayi bayan karɓar saƙon. Don haka jan numfashi Amir ya yi da rintse idonsa. Yau rana ɗaya ya ji ya tsani aikata zina, yana masifar son Ummakati. Ya ji ciwo da zafi a ransa sosai da ya ganta ta zo mai a haka. Nan kwakwalwarsa ta hau tuno masa matan da ya dinga watsewa da su. Tunani ya shiga yi ya mazajen aurensu za su ji idan suka gansu a buɗe. Ya san za su ji yaji sosai. Gaskiya ya yi nadama a rayuwarsa. Ya yi nadama matuƙa. Nan tsanar zina ta ɗarsa a zuciyarsa. Ya buɗe idonsa yana mai ƙarewa kyakkyawar fuskar ta kallo. Sam tunanin rabuwa da ita ma bai zo masa ƙwaƙwalwa ba, don yana yi mata wani so, musamman yau da ya ji ainihin haƙiƙaninta. Don haka hawa kan gadon yayi ya kama fuskarta wacce take caɓa-caɓa da hawaye. Ga tsoron nan muraran kwance a fuskar tata. A hankali ya hau lashe mata hawayen, sai da ya yi mata son ransa sannan ya ce, "Wallahi my baby, da zan ga waɗanda suka yi miki wannan ɓarnar, wallahi da babu abin da zai hana ni kashe su da hannuna. Na ji kishin ki matuƙa, sannan na yi miki afuwa. Ba na son wannan kukan, don haka ki dakatar da shi, kin ji?" Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba.